Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Muna bayani kan ra'ayoyi da fahimtar da Hanifa suke musulunci. Shakku, mun tsaya inda muke magana shakku cikin hadisai ahad da dalilin da yasa ya shakku cikin ahad sakamakon tarihi da ya faru, da halaccin karɓar lada akan koyar da Kur'ani da kiran sallah. Mutum ya ringa sana'a da kiran sallah ana biyan salada, da ingancin sallar juma'a a sama da masallacin juma'a ɗaya a gari ɗaya. Hanafiya suna da wannan cewa a masallaci a gari ɗaya za a iya yin sallar juma'a da yawa. Da halarcin arwala da nabiz, giyar dabino, sakamakon wani daga cikin halifofi ya yi arwala da ita, ya sha, ya bugu da ita, kuma yi da ita. Su da haka shikenan sai aka kirkiro mata hadisi domin a kare shi cewa wal iyazu billah annabi ma taɓa yi, wal iyazu billah. Abu Hanifa sai ya ɗauki wannan, ya ɗauka ingantacce ne, amfani da shi. Shi yasa ya ɗauka za a iya yin sallah da giyar dabino. Da wannan ne Hanifa a yau suka ce za a iya sallah da duk wani ruwa mudaf, kamar Coca Cola, kamar ruwan farau-farau, duk wani abu wanda yake narkaki. Mamaki nan gaba ma idan dai kalanzir da fetur ba za su cutar da mutum a ido ba, to su ma zai yi arwala da su, tunda dukkan abin da ya shafi ruwa mudaf ya halatta a sallah da shi a wurinsu. Shi yasa ma ba na manci akwai wani malamin Wahabiya da ya taɓa ba da fatawa a yankin a Najeriya cewa za a yi arwala da Coca-Cola da Fanta. Mutane suka ca suna ta hayaniya a kai. Alhali ba san abu ne daga Abu Hanifa ba, shi ma kuma daga hadisi da ruwaya, kuma ruwayar da wal iyaz billah ake ganin ta ingantacciya ce, kuma aka jingina annabi ta wal iyaz billah. Rashin halarcin wucewar mai janaba cikin masallaci, halarcin shigar mushrikai masallaci, halarcin ba wa Yahudawa da Kiristoci zakafin da kai da kuma kafara. Imani yana daɗuwa ba, sorry, imani baya daɗuwa baya raguwa. Wannan matsala ce wacce aka yi ta fitina a kanta, wacce tun farko ta faru ne sakamakon aikin sarakunan Bani Umayya, cewa shin muminai ne, kafirai ne, in muminai ne shin imanin sa yana kasa yana raguwa? Duk irin wannan fatawoyi sun faru ne sakamakon wannan matsala ta faru a tarihi. Sai kowa ya ijtihadin sa ba tare da ya koma Ahlul Bait ba ya ji. Halarcin kis, wato sakin wanda aka tilasta a Hanafiya, ko da ma kai ka haɗa kai da wata cewa kawai ta ce mijinta ya sake ta, ka ba wasu kuɗi su shaida na ƙarya, to halatta ka sake ta. Haka ma halaccin sakin tilas, halaccin amfani da 'yan dabarbaru domin kaiwa zuwa ga abin da yake halal. Kamar misali, tun da giya haramun ce, to shikenan sai in ba wani wanda shi kirista ne sai ya ringa yi min giya yana sayarwa, ne kuma ina cin kuɗin, saboda mai shi ya sayar ba ni ba. Da irin dai wannan halarcin 'yan dabarbaru domin cimma halal da shahararren fatawi ne gun Hanifa. Ba ma wannan ba, a fatawar Abu Hanifa wanda ya nannaɗe al'aurarsa da kyalle, wal iyaz billah, sai abin nan tara da wata mata bai zina ba, saboda akwai ha'il tsakani. Shi yasa za mu ga da wannan fatawar ne a yau da kwandom. Ba ma wannan ba, da yawan malaman Hanafiya sun ba da fatawa da mutum zai sanya kwandom ya kuma kusanci muharramai kamar uwa da sauran uwa da bai yi zina ba, saboda akwai ha'il a tsakani. Wannan fitawa, wannan matsala ta haifar da musiba da yawa da fasadi babba a yankunan Pakistan da abin da yake bayan Pakistan. Shayarwa ɗaya ko da ɗigo ne ya wajabta haramci, wanda musulunci bai taɓa ƙarfafa wannan ba. Halarcin kashe musulmi idan ya kashe kafiri, halarcin mace ta zamanto ta ɗauki alƙalanci, ta zamanto a kotu ita ce alƙaliya da sauransu. Saboda haka za mu ga, shi yasa za mu ga a ƙasashen da suke hanafiyanci ya yi abin nan cikin sauƙi, za mu ga mace ma sun sa ta shugaban ƙasa ba wani matsala, saboda dogaro da ijtihadodi na Hanafiya. To wannan kaɗan kenan daga cikin afkar ɗin Abu Hanifa. Wasunsu za mu ga sun yi daidai, amma da yawansu za mu ga ba su yi daidai ba, sun saba, sun ci karo da abin da ya zo sahihi da Qur'ani da kuma koyarwa Ahlul Bait. Amma sun su za mu ga ba su da matsala da koyarwa sahihi, amma mafi yawancinsu da muka faɗa za mu ga sun kauce daga abin da Ahlul Bait suka tafi a kai. To don haka ne ko dole a samu saɓani tsakanin Hanafiya da mazhabin Ahlul Bait. Hanafiya tana daga cikin mafi girman mazhaba, mafi girman al'umma.
A cikin duniyar musulmi, sakamakon cewa a Turkiya, Daular Usmaniyya da take da headquarter a Turkiya, ta ɗauki wannan mazhabi ta yaɗa shi sosai. Saboda me? Saboda mazhabi ne wanda yake da fatawar wanda babu Ƙuraishe ba zai iya zama halifan musulmi. Ya saba wa Abu Hanifa, ya saba wa hadisin al'a'immatu min Quraish. Ko dai Abu Hanifa bai yadda da hadisi ba a matsayinsa ahad, ko kuma Abu Hanifa ya gane cewa sakamakon siyasa ne tun ta halifofi aka kirkiro wannan hadisi domin kare wannan siyasa cewa al'a'immatu min Quraish, wanda muka ce rabin magana daidai ce, rabi ba daidai ba. Al'a'immatu min Quraish, amma mai Quraishawa min Bani Hashim, kamar yadda muka yi nuni a baya da faɗin Imam Ali cewa daga Quraish take, daga butun ba zai yi ba kuma ta inganta sai daga wani batan, daga butuni Hashim, wato gidan Imam Ali alaihi salam da zuriyarsa. Saboda haka ba kowane, saboda haka Abbasa ba sa ciki. Abbasa Quraisha ne amma ba sa ciki. Matlaba Quraisha ne ba sa ciki. Ga sanan dai daban-daban da dukkan wata zuriya wacce take Quraish daga cikin Bani Hashim, in ban da zuriyar Ali, su kaɗai ne suke da haƙƙi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi da umarnin Ubangiji ya isarwa musulmi wannan sako, duk da musulmi ba su yi riko da shi ba. So da haka sai ta mamaye gabascin duniya, musamman ma Iraki, Turkiya, China, Indonesia da ƙasashe da yawa. Har ma ya zamanto da yawa sun ɗora shi akan Misrawa da mutanen Sham da sauransu. Kuma aka kira shi al-Imam al-Akbar, al-Faqih al-Akbar, da kirari da dama a cikin wato daular Uthmaniyya. Akwai littattafai daban-daban da shi kansa Abu Hanifa ya rubuta, yana bayanin tauhidi da imani da kaddara da sifofin Allah da aikin annaba da annabci da ismin annaba da ƙaramin waliyai da ceto da aljanna da wuta da azaba kabari da bayani kan halifofi huɗu na farko da alamomin tashin alkiyama. Wannan suna daga cikin abubuwan da yawa da Abu Hanifa ya rubuce a kansu a littafinsa. Za mu ga yana da manyan mutane wanda suke sun bi ra'ayoyinsa a wancan lokacin ma, har daga cikinsu akwai Sufyan Sauri, duk da yana da abin nan ɗin nan a mazhabarsa, amma kuma akwai ra'ayi da yawa na Abu Hanifa da ya karɓa daga Abu Hanifa. Akwai Zafar bin Huzail at-Tamimi, akwai Abdullah bin Yazid al-Mukri, akwai Muhammad bin Hassan ash-Shaybani, wanda shine ma mutum na biyu a Hanafiya, na uku bayan Abu Hanifa sai Yusuf al-Qadi, sai Muhammad bin Hassan Shaibani a girma. Akwai Waki bin al-Jarrah, malamin Shafi'i, akwai Abdullah bin Mubarak, akwai da sauransu. Abu Yusuf al-Qadi da ba mu kawo shi ba a wannan rubuce na wannan mutum, za mu ga shine mafi girman mafi muhimmancin mutum, wanda yake kuma alkalin alkalai ne a zamaninsa a wannan lokacin Abbasiya. Saboda haka sai amfani da wannan ƙarfi nasa na alkalin alkalai na kasa gaba ɗaya ya da mazhabarsa ta hanifanci. Muhammad bin Hassan ash-Shaibani shine mutum na biyu. Shi kuma ya auri babar Shafi'i bayan mutuwar baban Shafi'i, sai ya reni Shafi'i, Shafi'i ya taso a hannunsa. Abu mamaki, ana cewa ranar da Abu Hanifa ya rasu ranar aka haifi Shafi'i. Wani yana daga cikin abu mamaki a tarihi sosai, wanda yake kuma mazhabar Hanifi ta wanzu, mazhabar shi ma Shafi'i ta wanzu, ba su zama cikin mazhabobin da suka kare ba. Akwai Auza'iya da muka ce ta Auza'i, wanda yake Abdurrahman bin Umar al-Auza'i, wanda yake a Damashq a Sham, wanda ya shahara a Sham a cikin wannan karni na biyu na hijira, kuma lalle ya ɗaukaka sosai har ya mamaye dukkan Sham a cikin wato tunaninsa da fikirorinsa. A tunaninsa, bari mu ji ra'ayin Auza'i shi kuma da ya gado al'ummar musulmi da take amfani da shi har yau. Na farko, yana ganin Allah yana sama al'arshi. Za mu ga wannan ya ci karo kai tsaye da abin da Ahlul Bait suka yi itikadi da shi cewa Allah yana ko ina. Qur'ani ma yana cewa Allah yana ko ina, amma Auza'i a fahimtar sa Allah yana kan al'arshi. Imani da sifofin Allah da suka zo a cikin sunna, hatta da ruwayin ahad. Ilimi da abin da ya zo sani, abin da ya zo da yadda da abin da ya zo daga sabon manzon Allah kawai shi kadai tal, banda abin da ya zo daga tabi'ai, banda abin da ya zo daga sarakuna. Dogaro da nakalin ruwaya a wajen fatawa. Sannan Auza'i yana ganin daga cikin alamar imani son Ali da Uthman. Ba mu san inda Auza'i ya samu wannan alamar ba ta imani daga ijtihadinsa. Na'am, son Ali wannan ya zo a cikin ruwayoyi, ittifakin suna da shi a cewa Ana gane munafiki da kin Ali, ana gane mu da son Ali. Amma mu san da ya samu ya raba Uthman bin Affan ba a ciki wannan magana, sakamakon cewa ijtihadin sa ne, ba ruwaya ta hadisi ba. Lizimtar jama'a da lizimtar sunna, mun san sunna da jama'a Mu'awiya assasa ta. Na ahli sunna da jama'a a yau, ahli sunna jama'a na yau da yawan su ba su ma san ma'anar ahli sunna jama'a a da ba. Abin da suke fahimta da shi a yau daban da abin da Mu'awiya ya assasa, wanda a wancan lokacin suna tana nufin la'antar Amirul Mumin Ali. So da haka hadisan Auza'i, littafan Auza'i ba su rage ba a cikin duniyar musulmi. Wala Allah wannan ya taimaka wajen rushe mazhabarsa, sakamakon sun ƙone a wata girgizar ƙasa da aka yi shahararriya a Sham a shekara ta 130 hijira. Sai dai Auza'i a ala'ayi halin akwai ra'ayoyi daban-daban wanda za mu ga idan mun duba, mu koma baya mu kalli Auza'i, mu gani cewa inda Auza'i ya samu hukuma ta yi riko da tunaninsa, ya samu hukuma ta kafu, to lalle da yanzu mun ga gaba ɗayan musulmi an takura su, an kuma ɗora su ta ƙarfin tsaye kan dole kowa ya ce Allah yana can kan al'arshi. Allah yana nan amma babu shi a nan ƙasa, yana cikin sammai baya cikin sammai, yana cikin ƙasai baya cikin ƙasai, yana ina? Yana kan al'arshi, daga can yake hango komai. Wannan ya saba karar da aƙidar Ahlul Bait da suka samu daga manzon Allah, ya saba da aƙidar Qur'ani kai tsaye. Haka za mu ga sauran abubuwan da Auza'i ya tafi a kai, da yawan su za mu ga gaba ɗayan su ya same su ne daga ijtihadodinsa, ba daga Qur'ani ko me ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa. Wannan zama dan takaitacce ne, in ba dan haka ba da yana da kyau kowane abu guda ɗaya a ɗauke shi sanka-sanka, a bincike shi tarihin yadda ya samu asali, inda ya saba Qur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah. Wannan aiki ne mai yawa mai faɗi sosai, wanda nan gaban sha Allah za mu fara yin sa da yarda Ubangiji da tsayin rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.